Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je masarautar Kano ta tabbatar da rasuwar sarkin gabas hakimin Kabo Alhaji Idris Muhammad Adamu Dan Kabo bayan hatsarin mota da ya risa da shi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Masarautar Kano ta sanar da rasuwar ɗaya daga cikin masu sarauta a jihar bayan gamuwa da hatsarin mota. An tabbatar da rasuwar sarkin gabas kuma hakimin Kabo Alhaji Idris Muhammad Adamu Dan Kabo a jihar, wadda ya bar duniya yana da shekara 48. Shafin Sanusi na biyu Dynasty da ke kawo bayanai game da masarautar shine ya tabbatar da haka a ranar Alhamis 18 ga watan Satumba na 2025. Sanarwar ta yi jimamin mutuwar marigayi Alhaji Idris, wadda ya kasance mutum mai kankantar da kai da mu'amala da al'umma. Daga bisani masarautar ta yi addu'ar Ubangiji ya gafarta masa ya kuma saka masa da gidan aljanna Firdaus. Sanarwar ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna sanar da rasuwar sarkin gabas hakimin Kabo Alhaji Idris Muhammad Adamu Dan Kabo. Allah ya gafarta masa, ya ji kansa da rahama, ya kuma sanya cikin aljanna Firdaus." Majiyoyi sun tabbatar da cewa hakimi Kabo kuma sarkin gabas Alhaji Idris Adamu Dan Kabo ya rasu ne yana da shekara 48 a duniya. An ce margayin Alhaji Idris ɗa ne ga margayi Jarman Kano Alhaji Muhammad Adamu Dan Kabo, ya rasu sakamakon haɗarin mota a jihar Kano. Har ila yau margayin ya rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya biyu, inda mutane ke ci gaba da yi masa addu'o'in samun rahama. An yi jana'izansa ne a ranar Juma'a 19 ga watan Satumba na 2025 da misalin ƙarfe 10 na safe a fadar sarkin Kano da ke Kofar Kudu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.